Kafin ka hita wajen neman abu, ka zagaya cikin shiya, cikin anguwa, cikin gida, maƙwabta, ka diba akwai ko babu. Idan babu, sai ka hita waje nema. Wannan na cikin gida ba zai ga layanka ba dan bai kawo ba.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Kasuwanci daga nan Amhar TV, Nuhu Bakar Dambuwa, inda nake tare da bakuncin Alhaji Abubakar Bala, sarkin yaƙin matasan Sokoto ta Kudu, shugaban kamfanin Sarkin Yaƙi Furniture Factory Nigeria Limited da ke shiyar asibitin Murtala Minannata a jihar Sokoto, da kuma asibitin Daji Specialist Rijiyar Ɗorawa a jihar Sokoto, wanda ya bayani akan kayayyakin da suke saidawa na furnitures.
Muna sayar da console, muna sayar da TV stand, kuma muna sayar da akwatin box, wa'annan kayan kwatin da ake kawa da su a sa ga kwatin na ɗakuna. A wa'annan abubuwan a taƙaice duk muna sayar da su.
Sarkin Yaƙi, ya ake fara yin ita wannan sana'a idan mutum zai yi?
To, sana'a ce dai duk wanda ya san sana'a ta kafinta ya san sana'a ce wadda adda tsohon tarihi. Sana'a ta kashi kashi biyu har zuwa uku. Akwai yadda za ka yi ka taso ciki, ka koya, ka iya, kuma har Allah kai ka ga matakin ka mallaki naka shago, kana sarrafawa, kai ma kana siyarwa. Akwai yadda za a yi baka iya ba, amma Allah ya sa kana da kuɗi, ka shigo cikin waɗanda suka iya su kuma ba su da kuɗi, za ka kama shago ka tsaya da waɗannan mutanen waɗanda su suka iya, yau da gobe suna yi ma kana kasa kana ɗora taka riba, Allah ya sa ka goge ciki, kai ma ka zama ɗan kasuwa na kafinta. Sannan ɓangare na uku, akwai waɗanda su sun taso ciki, daga baya za su aje su koma sayarwa kawai. Za su yi nasu wuri, za su sa yaransu, tunda sun taso sun iya sun koyar, yaran sun kai matakin su jaye su ba musu wuri, sai su kama shago suna sai da nasu kaya.
Shi kansu waɗannan kayayyakin, ta ya zai neme ku?
To, dama dai ita sana'a a san ka a san wurinka. Duk wanda zai hulɗa kuɗi da kai, in bai san takamaiman wurin zamanka ba kuma bai aminta ba, kaga ba zai baka kuɗin shi ya ce yi min in je in dawo ba. Sai dai in gani mu yi ciniki in siye yanzu mota ta ɗauka a wuce. Akwai sana'a da kaga mutum kila yana iya ba da rabi, kila saura sati 2 ko 3 a yi lalura, a yi biki, zai iya ba da rabi ya ce to nan da sati 3 zan dawo in yi balancing in ɗauki kayana. Su kaga kai in mutum ne mai zarafi, za ka iya mishi kuyi wannan yarjejeniya, kuma idan ya zo ya ɗauka. To kaga sanin wuri kenan. So mu in ana so aiki gare mu ko za a siya ko menene, address ɗinmu wuri biyu ne inda shagunan mu suke. Muna da shaguna a nan asibitin Murtala, huska da huska da gate ɗin nan na asibitin Murtala. Kuma muna da shaguna a nan Rijiyar Ɗoruwa, hanyar asibitin Daji. Wannan dai tsohon wuri ne a cikin jihar Sokoto da ma masu shigowa Sokoto, kusan in ce ma gaskiya sun san da wannan masana'antar, saboda kashi 100, kashi 70 duk daga cikin wannan wurin suka hita, inda harkar sana'a furniture ce, saboda wurin yana da tarihi sosai. To mu a nan muka taso kuma har yau a nan muke, sai dai mu yi rassa, waɗannan su ɗan ƙara banan, waɗannan su ƙara banan, saboda kada abun ya game wuri ɗaya.
Sarkin Yaƙi, ya sunan wurin da kuke sayar da kayayyaki?
To, sunan wurin da muke sayar da kayayyaki shine Sarkin Yaƙi Furniture Factory. In Allah ya so, idan ka zo nan inda ka tambaya, insha Allahu za ka same mu a nan Wa'anga wurare biyu da ni maka misali. Namba ita ce 080 38 21 21 52. Lalle ita ce takamaiman lambar da in ka kira insha Allahu to za ka haɗu da mu kuma za a yi mu'amala mai kyau in Allah ya so. A muna hulɗa da su sosai, yanzu ma kusan in ce ma 60% ɗin hulɗar mu da su ne. Saboda su kaga suna hulɗa da amana da yadda. Kasancewa su ba 'yan Najeriya ba, kasancewa tunaninsu ba irin namu ba ne. So idan ka ga sun riƙe ka suna hulɗa da kai, to akwai gaskiya da riƙon amana a ciki. Muna hulɗa da 'yan Nijar sosai, suna da masu zuwa su ɗaukan musu kaya su taya musu da su. Suna da direbobinsu, suna da wuraren da ko da ka gama kana iya ɗauka ka kai, in sun samu lokaci za su zo su ɗauki kayansu su taya su. Amma kan ba sosai mu yi kaya mu je mu kai musu haccan Nijar ba. Gaskiya za su zo mu yi hulɗa da su, su ba da kalar sample ɗin aikin da suke so, saboda gaskiya ayyukansu suna da bambanci da irin namu nan.
To wani kiran yake da shi musamman ga al'umma domin a ƙara ƙarfafa kamfanukan da ke cikin gida saɓanin na waje?
To kullum dai wanga kira ba mu bari ne, saboda ga namu tunani da ra'ayinmu shine gaskiya. Duk wanda aka ce ma maƙwabtaka ba ƙaramin abu ba ce. Sannan duk wanda zai yi abu in dai yana duba gida, to insha Allahu riba guda biyu ce. Riba ta ɗaya dai ya ƙara bunƙasa gida. Riba ta biyu shi ma ya samu abin da yake so. Abubuwa da yawa duk inda ka so ka same su za ka same su. Amma akwai abin da kai kana neman goyon baya, ni ina neman goyon baya, wa'ancan ma suna neman goyon baya. To gaba ɗaya taimako ne wa junanmu. Kai ka taimake ni, ni in taimake ka. Menene haka? Ni yanzu in ana sai da abu kilomita 50, in ka same shi a kilomita 20 ai ka samu sassabci. Ko ba haka ba? Ko da a ce kwalitin su guda ko nasu guda, to wannan distance na dakon kayan an ɗan samu sassauci. Haka ne ko? To kaga duk wanda ake kira makwabci, baka kiran wanda a kilomita 50 da makwabcinka ga ɗan kilomita 20. So abin da muka dibi, idan dai za a yi sai a duba. Kafin ka hita wajen neman abu ka zagaya cikin shiya, cikin anguwa, cikin gida, makwabta ka diba akwai ko babu. Idan babu sai ka hita waje nema, wannan na cikin gida ba zai ga layanka ba dan bai kawo ba. Ai matasa yanzu ba ma sai an kira su ba. Matasa sun ga zahiri cewa babu abin da ya kai neman na kai. Don yau ko abinci aiki ne ga matashi. Abinci kan shi ɗai an ja ya wata lalura aiki ne ga matashi. Matashi ya gano shi da kai ne ya gano, sai dai son rai baka hana mutum ya yi shi, saboda shi ne iya ƙwaƙwalwarsa, iya iliminsa. Amma duk mai hankali mai ilimi zai ce to ni na taso kullum yawon ƙwallo nake yi, ban ga wata riba da na samu cikin yawon ƙwallo ɗin ba, saboda ita akwai me ake ce mishi, me aka ce mai kamar risk. Za ka je ka jimu kuma ka dawo, ‘yan kuɗin da addare a sai muku abinci da su za a ɗauka ɗawainiyarka. Amma wurin neman abinci wa ko jimuwa ka yi can, ka san da cewa dama wurin nema ne, kuma nan wurin nan akwai za a taimaka maka, ai ba sai kowa ya jiya ba. Ka gane? So idan matashi ya gano yanzu, ya kamata ya ce shi da kai ne zai zauna ya kira kai ne, ya ba kai ne shawara, ya ce to idan karatu zan yi, zan yi karatu, amma ko karatu yana da neman, yana da buƙatar taimako, yana da buƙatar support. Menene zai taimaka min? Ba sai na wahal da uwaye na ba, sai na wahal da makwabtana ba, sai na wahal da mutanen da ni sani ba, in roƙe su kaza in sai ya haɗa da aikin hannu. Ka gane? Duk waɗanda kaga sun yi nasara a rayuwa ba aikin gwamnati kaɗai suka dogara ba. Ko da aikin gwamnati ya ba su kuɗi, sai kaga sun shiga kasuwanci. So kiran mu ga matasa, gani ga wane ya isa wane tsoron Allah. Saboda me?
Saboda kana ji kana gani abokinka ya zama bandit, abokinka ya zama informer, abokinka yana haura gidajen mutane yana ɗebo kaya. Me ya kawo haka? Rashin aiki. Da ka zama busy ga ayyuka, ka san gobe in kun ka ta aiki sai magarib za ku dawo, akwai wanda ma za ku hira da shi a je a ɗauki kayan wani. Baka da wannan lokaci. So kiran mu ga matasa su miƙe tsaye, su zo mu haɗe wuri ɗaya, mu ci gaba da wannan sana'ar da muke yi, mu ta wa ƙasanmu addu'a, mu ta wa jihohinmu addu'a, mu ta wa unguwanninmu addu'a da wuraren da muke zaune. Allah Ubangiji ya kawo mana ci gaba wannan musibu da muke ciki kuma ya mana maganin su.
Alhaji Abubakar Bala, sarkin yaƙin matasan Sokoto ta Kudu, MD sarkin yaƙi Furniture Factory Nigeria Limited da ke shiyar rijiyar Ɗorawa a jihar Sokoto kusa ga asibitin Specialist Hospital da kuma shiyar Minannata kusa ga asibitin Murtala Muhammad duk a jihar Sokoto. A nan za mu dakata a cikin shirin duniyar kasuwanci, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin irin tanadin da muka yi muku. Sai dai kada ku manta kuna iya sauraron dukkanin shirarruwan Amhar TV da kuma labaran duniya haɗi da tallace-tallace a shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Ga masu nema a tallata musu hajojinsu suna iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 07068463899. Mun gode.